Kaga da wannan ne muke kira ga waɗanda Allah ya ba su rufin asiri na duniya, ya ba su dukiya, su kalli mutane wanda suke cikin tagayyara, musamman ɗaliban ilimi waɗanda suke karatu ko suke karantarwa. Kana da kuɗi har baka san me za ka yi da shi ba, ka samu irin waɗannan bayan Allahn zarata nagari da yawansu suna da sana'o'in da suke yi, wanda sana'ansa jarinsa dududu wani 200,000 ta tashe shi fa daga talauci. Akwai irin waɗannan 200,000 wani in ka bashi wallahi 'ya'yansa uku, amma sai kaga har sun yi kumari, kuma zai juya wannan kuɗin. To ka ware irin waɗannan bayan Allah, wani yana sana'a yana fama da karatu kuma yana biyan kuɗin makaranta. Akwai waɗanda kuma sun daɗe suna taimakon al'umman nan, kuma su ba ma ɗalibai ba ne, ba ma malamai ba ne. Irin mutanen da suke da wani service to humanity wanda suke taimakon al'umma. Yanzu wanda ke haƙan kabari kawai a makabarta, wanda kusan wani 24 hours yadda ana kiran shi cewa an yi rasuwa zai haƙa kabari, rayuwansa awa 15, 17 duka a makabarta ke wurin gini. To ka gina masa rumfan shago mana ko na provision ne a gefen makabartan, yana cin abinci kuma yana aikin Allah. In ma ba za ka iya bashi kyauta ba, ba shi kai mai talala ya biya ka a hankali, ko da da 2,000 ne, ka bashi wata 100,000, 150,000, 200,000. Me zai rage ka da shi? Ka tara miliyoyin kuɗi, me za ka yi da su? Su kuɗi sai ka rabu da su suke amfani, ko a duniya ko a lahira. Ko a duniya ko a lahira. In dai kana so su amfane ka a lahira, to wallahi sai kai aikin lahira da su. Kamar yadda a duniya kake ganin iya capital ɗinka iya sha'aninka, ko ba haka ba ne? In kana so kai business na shanya kwakwalwar mutane, to idan to kana da capital na bala'i a na alkhairi, kana da sandan da in kai bugu sai ganyaye sun zuba, da shi ake kasuwanci galibi, ko ba haka ba ne? To irin wannan bashin ka bi ka yi. Ya kamata har ƙungiyoyi a samu masu bayar da irin wannan rance ɗin, abu ƙa'idoji da sharaɗi, ba mutanen da 'yan zama alaba mu kashe ku ba. Wallahi ko waɗanda in ka ba su rance za ka sha mamaki abin da za su zama a rayuwa. Kuma irin mutanen nan suna na a masallacin unguwanku, suna na a cikin danginka na jini, 'yan uwanka na jini. Yanzu kawai janaretar ban ruwa in ka siya da taki ka je ƙauye, mutane nawa za ka share mu hawaye da shi? Mutane nawa ne? In ma ba za ka iya musu kyautan ba, ka je ku yi sharaɗi da mai unguwan garin. In ka je gari za ka kafa wani abu, ka nemi sarki ko mai unguwa, ko ba musulmai ba ne ba sai shi saba mishi ba, saboda su mutanen ƙauye suna girmama sarauta, suna biyayya, suna ɗa'a. Ka je a yi da sarkin garin ya sa hannu, shi ya san wane wane in ya yadda a ba wane, duk wanda sarki ya yarda da shi a bashi. Mutane nawa ne? Na rantse da ubangijin Ka'aba, kila ran da zaka shiga kabari addu'an da wani ba ƙauye zai maka shine Allah zai ma gafara. Wallahi al'azim. Ba sallan ka ba, dan sallan ma kila baka iya ta da kyau ba, baka san sunnoninta da farillanta da wajibanta ba. Addu'an mutanen kirki su ne. To wannan dama ce ga duk wanda Allah ya bashi dukiya ya zo ya baje kolin lahira da ita.